أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farkon fari muna da ya farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau muna 22 ne ga watan ɗaya, watan Almuharram, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447 kenan, wanda yau muna ranar 17 ga watan bakwai shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na markazin At-Tatbiq da ke nan Fafe a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Idan 'yan uwa ba mance ba, har yanzu muna kan tarihin wannan babban sahabi Sa'idu ibn Amir al-Jumahi. Sa'idu ibn Amir al-Jumahi, wanda insha Allahu wannan shine darasi na uku a cikin ainihin tarihinsa. To, kafin mu ci gaba, a taƙaice akwai ɗan tsokaci kaɗan, musamman dangane da abin da 'yan uwa abokan da'awa suka kira ni a kai, cewa akwai buƙatar a yi ƙarin bayani saboda wasu sun ji maganar ko sun ga magana a rubuce, to abin ya ɗan so ya shige masu duhu kuma zai haifar da wani yanayi. To a ɗan yi ƙarin bayani akan abubuwa kamar guda biyu. Abu na farko, za a ga na yi wani rubutu akan abin da ya shafi salatul ga'ib, ko salatul ga'ib, wanda a yanzu a Najeriya da zaran wani babban mutum ya rasu, da zaran wani babban mutum ko mai mulki ko wanda ake nuna shi ya rasu, bayan an mai sallah a wani gari an binne shi, sai kuma nan malamai su kira masallatai a yi ta salatul ga'ib, wanda yin hakan babu ko shakka abu ne muhdith, dan abu ne bai zo a wajen magabata cewa suna haka ba. A dunkule ina so zan dunkule mana ɗan saɓanin malamai, ba shi zan yi magana ba, amma a taƙaice malamai babu ko shakka sun yi saɓani akan salatul ga'ib. Wasu malamai ma suka ce kwata-kwata ghairu mashru'a. Masu wannan fahimta akwai irin su Imamu Malik da ainihin Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, suka ce akwai salatul ga'ib. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ɗan Hambali suka ce salatul ga'ib mashru'a ce, a lokacin da Imamu Malik da malaminsa Imamu Abu Hanifa suka ce babu wata sallah salatul ga'ib. To amma anan akwai hadisin Abu Huraira wanda Najashi ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama salla alaihi salatul ga'ib, Annabi ya masa salatul ga'ib. Wannan ke nuna akwai me? Akwai salatul ga'ib. So anan za mu ɗauki fahimtar suwaye? Fahimtar su Imamu Shafi'i da shi da Imamu Ahmad ɗan Hambali cewa akwai salatul ga'ib. Sai dai salatul ga'ib ɗin wa ake mawa? To wani ɓangare kuma na maganar Imamu Ahmad ɗan Hambali ya ce ana salatul ga'ib ne, mu ji wannan magana, ana salatul ga'ib ne ga mutumin da yake babba, ko babban malami ko wani babba dai, sai a mashi salatul ga'ib, sallah na gawar da bata nan. Wannan fahimta ce ta Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya masa rahama. A lokacin da manyan maluma suka saba ma wannan fahimta cewa ana salatul ga'ib ne kadai ga mutumin da ba a samu dama an mai sallah ba, ya rasu a garin kafirai, kamar yadda Annabi yawa Najashi sallah, ya rasu a garin kafirai. Da haka wanda ya rasu a garin kafirai ba a samu an mai sallah ba.
Shi ake wa salatul ga'ib. Mun gane magana? Shi ake masa salatul ga'ib ga wanda ba a samu dama an mai sallah ba. Amma in an wa mutum sallah, ba buƙatar kuma ku zo wani masallaci ku taru kuna salatul ga'ib. Wannan wani abu ne bako da aka kago shi wanda baya cikin addini. Idan aka ci gaba da haka, al'amura za su koma fauda. Da fatan yan uwa, na yi ne a dunkule, za a koma a yi muraja'an maganganun malamai, a duba maganganun malamai, musamman fatawa ta Ibn Taimiyya ya kawo a juzu'insa na 4, shafi na kusan 440 dai da ko huɗu, duka dai da sauran maganganun malamai. Bana so in tsawaita, insha Allah. Wannan shine. Sai magana ta biyu, musamman wanda ya taba ni akan wannan magana, babban malami a Sheikh Dr. Magaji Fadlu Zarewa, ɗaya daga cikin matasa masu ƙoƙarin ilimi. Ya ga na yi magana, da'i ne kuma mai ƙoƙarin da'awa, muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka. Ya kira ni da yamman nan akan magana da ne ta baƙar riga. Na yi magana cewa wannan sanya baƙar riga idan an yi mutuwa to koyi ne da kafirai. Ana ganewa? To illa abin da malam yake so a karewa 'yan uwa bayani, dama mata sun saba sa a baya. Idan matan gida ne suka sa a baya, an lura, wannan dama ba shi muke magana ba. In matan gida ne suka sa a baya, irin rigan nan tasu baka doguwa ta yau da kullum, wannan babu matsala. Amma misali a ce an rasu a gida kaza, duk wanda zai je zaman makoki, dama shi kan shi zaman makokin bid'a ce. To wanda zai je zaman makoki sai ya sa bakar riga, matan gida su sa bakar riga, iyalan mamaci su sa bakar riga. Wannan an same shi ne daga fina-finan Hausa, fina-finan Nigerian film, an lura, da sauran misali ko fim ɗin Indiya ko dai tsari na Turawa. An ɗauko shi ne daga waɗanda ba musulmai ba. Jama'a, muna gane wannan? Baƙar riga ba alama ba ce ta baƙin ciki don an yi mutuwa ko an samu wata damuwa. Mun fahimci wannan? Wannan sanya baƙar riga wanda aka ga suna yi su ne kafirai. Don haka maganar da ake a nan shine mata su sanya a baya doguwa, wannan baya cikin koyi da kafirai ba, kuma shi ake nufi ba. Me ake nufi? Ƙirƙirar sanya baƙaƙen kaya da sunan zaman makoki. Ina jin magana ta fito, an gane bambanci ko? So wannan shine abin da muke magana. Allah ya gyara zuciyarmu. A yi ta haƙuri, wani abun kana isar da saƙo ne ɗan gajere, saboda mutane ba su da lokaci ma na sauraron addinin sai ɗan kaɗan. To za mu koma kan karatunmu kai tsaye, tarihin babban sahabi Sa'idu ibnu Amir Aljumahi ko? Mun ji cewa Sa'idu ibnu Amir Aljumahi ya musulunta ko? Kuma bayan ya musulunta sai ya liƙe wa manzan Allah, ya zauna tare da annabi, ya ci gaba da ainihin da'awa tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, yana koyan addini. Daga bisani annabi ya koma ga Allah. Bayan annabi ya koma ga Allah, Sa'id ibn Amir ya zauna tare da manyan sahabbansa guda biyu, Abubakar Siddiqu da Umar ibn al-Khattabi. Muna gane magana? Yanzu a nan ne ya kamata mu tashi. E, shafi na 24 kenan ko? Haka ne? 24, tun can sama layin farko. Wa yasma'ani ila nushihi wa yusikhani ila qawlihi. Suna jin nasiharsa kuma sukan wato saurari zancensa. Shi Sa'idu ibn Amir, tarihi ya naɗo cewa mutum ne mai gaskiya. To shi ko mai gaskiya in ya kusanci mai mulki ko ya kusanci wani mai jagoranci, ba a faye samun ƙalubale ba. Ana ganewa? Abin da ya sa yau masu mulki da dama ba sa sauraron wasu, da yawan waɗanda suke zuwa wurin masu mulki suna magana ne akan matsalarsu. Wannan shi ne gaskiyar magana. Da suna magana ne kan damuwa al'umma, masu mulkin sai sun fi mai girmama su, ko damuwa addini. Sa'id ibn Amir ana sauraron sa. To yanzu Umar dan Khattabi shine sarkin musulmi. Dakhala ala Umar bin al-Khattabi fi awwal khilafatihi. Wata rana Sa'idu dan Amir ya shigo wajen Umar dan Khattabi lokacin da yake farko farkon shugabancinsa, lokacin ana zafin doka ko? Ai mun san waye Umar.
Sa'idu ɗan Amir ya shigo ya ce, ya Umar, mu duba wannan magana tsakani ga Allah, in yanzu ne za a ce ya rena ni, ko ba haka ba? Amma ka duba, ya ce, ya Umar, usika an taksha Allah fin nasi, ina ma wa'azi, ina ma wasiya ka ji tsoron Allah game da mutane, wala takshan nasa fillahi, kada ka ji tsoron mutane game da al'amarin Allah. In dai haka Allah yake so a yi, kawai a yi, wanda zai yaba ya yaba, wanda zai soka ya soka, wanda zai, in dai Allah ya ce a yi, kawai a yi. Wannan karatu ne mai zaman kansa. Muna ganewa? Karatu ne mai zaman kansa. In dai za a soke ni akan kaza sai in bari. Wallahi haka muke. Kuma abin da ya kamata shine mu tsaya kan addini, a yi juyin duniya mu ƙi sauka a kai. Musamman abin da yake addini, haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, to kawai duk yadda za a murɗa, ka tsaya kan magana Allah, ka tsaya kan magana annabi. Ya ce ka ji tsoron, ina ma wasiya ka ji tsoron Allah game da mutane, sannan kada ka ji tsoron mutane game da al'amarin Allah. Wa Allah yukhalifa qawluka fi'laka. A matsayinka na shugaba, kada magana ka ta saba wa aikinka. Yau ka ce gabas, gabas ka ce, sai a ga kayi yamma a aikace. Kudu ka ce, sai a ga kayi arewa. Mun gane wannan? Kaga wannan ya haɗiye mafiya yawan shugabanninmu. In na ce shugabanni, gaskiya haɗa na addini, hadda na addini. Fa inna khairal qawli ma saddaqahu al-fi'l. Mafi alherin zance shine wanda aiki ya gaskata shi. Ka ce kai Ahlus sunna ne, a ga sunna a komi naka, ko ba haka ba? Kar a wayi gari Ahlus sunna ne kai, amma idan aka je wajen manyan ƙasa za ka sauka a sunna ka bi ra'ayinsu. Ba haka ake samu ba? Mutane su ce maka kaza ba kyau kuma ka gansa a wurin. Haka ba daidai ba ne. Allah ya ji kan Dr. Idris. Dr. Idris bawan Allah, ko ka ƙi shi a wani gefe za ka ƙaunace shi a wani gefe. Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi, gwamna ya kira taro, aka saki kiɗa a wajen taro kafin a taru, ga malamai zaune. Ya ce a kashe kiɗa haramun ne. Dr. Idris, kowa bai iya faɗa, amma ya ce a kashe kiɗa haramun ne. Kuma gwamnan ya gaya mawa gwamna a kashe kiɗa. Ana ganewa haramun ne. Wannan wulaƙancin da kake gani wani lokaci wallahi da ganga ake. An taɓa kiran wani babban taro a garin nan, irin dai mata ta fi ƙarfin miji ɗin nan, ɗan boko ne babba, amma irin mutanen ne masu sanyin rai, kuma sai gida ya ƙwace mishi. Aka zo aka yi biki, sai aka kira walima. Inda za a yi waliman kuma nan ne hall ɗin da DJ zai cashe. Don haka a wajen walima akwai DJ. To tunda an kira mu ne mu a matsayin limamai, muka zo muka taru da sunan za a yi walima. Da aka zo sai kujeru ba su isa ba. Shi mijin da yake mutum ne bai damu da duniya ba, tsohon dan boko ne bai damu da duniya ba, sai ce a ɗauko tabarmin masallaci a ƙarasa, mutane kawai su zauna a yi walima a tashi. Ai matan nan tana zuwa, me zan gani, me zan gani, sai ka ce mu ya matsiyata, me za a yi da tabarma? Ta matsa a kwashe tabarma a kawo mai, a kawo kujeru. Dole aka yi odan sabbin kujeru. Wannan ta wuce, ta je ta dawo, ta ga wuri shiru an natsu. Me zan ji, me ke faruwa haka? Ya na ji wuri kamar an yi mutuwa, ina DJ, don me na biya ka a saki sauti? Limamai ga mu zaune, an lura, kuma aka saki sauti. Shi kuma kawai sai ya kasa da kai, tunda ita ke da gidan, don haka sai ya kasa da kai. Ya an lura ko? Kaga cin mutuncin malamai ne ka kira malaman addini kuma ka saki kiɗa. Cin mutuncin malamai ne, ka san ai abin da ba su so ne. Ko da wani yana so ya kamata yawa malamai, sai a ce a bari in malamai sun wuce a saki me, saki kiɗan ku. Amma bai yiwa ga limamai zaune. Wasu limaman da yawa in na ambace su a nan ka san su manyan limamai ne a ƙasa. Kaga ba daidai ba ne, amma don aka saki DJ kawai, to kaga wannan ba daidai ba ne. Muna ganewa ko? Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka dai abin da muke cewa a nan, Sa'idu ibn Amir A matsayin shi na matashi ya shiga fada Umar ɗan Khattabi, ya yi masa mai wa'azi. Wannan shine aikin malamai ga shugabanni, ba bambaɗanci ba. Aikin shugaba, duk wanda Allah ya bashi daman ganin wani gwamna, ya yi ƙoƙari ya faɗa masa wasu gaskiya wanda Allah ya hore mashi. Kamar yanzu irin mutuwan nan da aka yi a Katsina, a Daura, mutuwar shugaban ƙasa Buhari. A lokacin nan in aka ce ka yi wani abu a lokacin, sai ka yi amfani da dama, ba buƙatar ka ci mutuncin manya don an baka dama ka yi magana, a'a, amma ka nuna musu mahimmancin riƙon amana da haɗarin cin dukiya al'umma da sauransu da illar zalunci. Wannan shine aikin malami. A duk lokacin da malami ya shiga wurin shugaba, ya faɗa masa gaskiya. To Sa'idu ibn Amir a matsayinsa na matashi ya faɗi gaskiya. Muna gane wannan ko? Sannan kaga magana ta saba wa aiki, kaga munafunci ne. Wani yanki ka duba 50 alamata lil munafiqin. Yace ya Umar, ya kai Umar, aqim wajhaka liman wallaka Allahu amrahu min ba'idil muslimina wa qaribihim. Ya kai Umar, ka tsayu, ka tsaye da zuciyarka ga waɗanda Allah ya baka amanarsu, musulmi na kusa da musulmi na nesa, kai mai adalci. Muna ganewa? Har yanzu fa ana wa shugaban duniya wa'azi ne. Musulmin da Allah ya baka shugabancinsu na kusa da na nesa, kai musu adalci. Ashe kaga in ka zama shugaban ƙasa ko gwamna, ba families and friends ake ba. Min qaribil muslimina wa ba'idihim, kowane kai masa adalci. Wa ahibba lahum ma tuhibbu li nafsika wa ahli baitika. Ga ƙarin bayani, ya ce kai ka so musu abin da kake so wa kanka da iyalan gidanka. Abin da ka san kana so ka ci, ka so su ci. Abin da kake so iyalanka su ci, ka so su ma su ci. Kar a wayi gari kana gwamna ko kana shugaban ƙasa ko kana wani mukami, abin da ka sani kawai kanka da 'ya'yanka. Wa karaha lahum ma takrahu li nafsik, ka kyamata musu abin da kake kyamata wa kanka wa ahli baitika da iyalan gidanka. Sai ya ce wa khudhil gamarati ila alhaqi, ka kutsa ko ka yi kutse-kutse zuwa ga gaskiya. Duk abin da aka ce gaskiya ne, kutsa cikin shi. Wala takhaf fillahi lawmata la'imin. Game da Allah, kada ka ji tsoron zargin mai zargi. Ana ganewa? Kada ka ji tsoron zargin mai zargi game da al'amarin Allah. Abubuwa da yawa ba ma iya yi saboda kada a ce mun yi kaza. Yau akwai abubuwan da muka aje na addininmu saboda kada abokan zamanmu su ce mun yi kaza. Tsoronsu muke ji ko shakkarsu muke ji, wallahu a'lam. Ba daidai ba ne. To kaji, to kaga anan, don Allah ka je ka duba wa'azin nan kai nazarinsa. Yanzu tun da ya shigo nan, ya ce a bashi kwangila, ya ce a bashi riga, ya ce a bashi wani abu. Wa'azi kawai yake wa Umar: ka yi kaza, ka bar kaza, ka yi adalci ga na kusa, ka yi adalci ga na nesa, abinda za ka ba iyalinka ka ba komi. Ya masa wa'azi ya gama. To kaji, wa'azi kuma kada ya sata, ba haka ba? Domin sata shine families and friend, kai da kawai abokanka ko shine sata. To kaji, mutane su azurta kansu, su kyala sauran al'umma da talauci. Ni dai iya sani na, ban san inda ake sata a gwamnati ba kamar Najeriya. Ana ganewa? Kuma wallahi duk abin da ka sata na mutane, in dai ba su yafe ma ba, sai ka zo da shi ranar tashi alkiyama. Haka annabi ya faɗa. Wannan magana ce ta manzon Allah. Shi duk wanda ya ɗauki wani abu na shugabanci da aka bashi ya yi gululinsa, zai zo da shi ranar tashin alkiyama. Ana ganewa? Yana daga cikin abin da ya dace a yanzu a gaya wa shugabannin Najeriya. Kun ga yadda ake komawa ga Allah, mutum daga shi sai farin alawayo, mutum daga shi sai mai sai farin alawayo, ba komi tattare da shi. Ana gane wannan? Ba komi tare da shi.
Ka duba dai ka gani. Wannan wa'azi ne. Ba wai a wayi gari kana iya kai kanka asibitin ƙasar waje tun kafin mulki har bayan mulki. Kuma gaskiya ne, irin asibitocin da manyan Najeriya suke zuwa. Yanzu ka duba inda shugaban ƙasa Buhari ya je ya rasu, irin wannan asibitin ya kamata ya fi ƙarfinmu a Najeriya. Asibitin bai kai girman National Hospital ba a yadda na kalle shi. An lura, bai kai National Hospital ba. Abinda muke buƙata likitoci. Najeriya Allah ya ba mu likitoci ƙwararru, amma ba a biyan su, sai su watsi. Amma Najeriya akwai likitoci. Ana ganewa? Wani ɗan uwa yana gaya min, ya ce a ƙasar Masar, a ƙasar Masar asibitoci za ga asibiti ɗan ƙarami, amma duk ciwon da ya dame ka ana yi maganin shi. Kenan wane ne asibiti? Likita shine mai shi da asibiti, ba gini ba kadai, ana ma son ginin, amma likita shine asibiti da kayan aiki. Jazakallahu khairan. Kenan don muna buƙatar wa'annan. Matsalan mu a Najeriya, shugaban ƙasa ya yi mulki bai sai kayan aikin ba, kuma yanzu ciwo ya kama shi ya tafi wajen wayanda suka sai kayan aiki. Ba shine abin da ya faru ba? Abin da ya faru kenan. Da haka na baya su gyara, na baya ku yi gyara. Kuskure ne shugaban ƙasa ya, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, amma sun yi kuskure. Ka duba National Hospital fa, mace ta gina shi, matar Janar Sani Abacha, Maryam Abacha ko, ita ta sa ido aka yi wannan National Hospital. Ko daga ina Afirka nan fa ana zuwa, akwai abin da nan kadai ake yin shi. Inda za mu yi gyara, muna da asibitoci, amma manyanmu ba sa yin abin da ya dace. Jama'a, muna gane wannan? Wa'azin da ake masu ba cin fiska ba ne, so ake su yi gyara. Ciyaman na local government yana iya gina asibiti. Ciyaman, yadda ake sake musu kuɗi, ka je ka duba nawa ne ake ba su. Bare gwamna, bare shugaban ƙasa, ka rasa wani asibiti aka yi a shekara 8. Yanzu kuma wani ake shirin yi? Yanzu fa mulkin Tinubu bai wuce shekara 1.5 ba, mulkin ya riga ya wuce, ba ka nuna abin da aka yi, amma sai magana 2027. 'Yan shekara 78, 77, haka suke fa su biyun, yaya da ƙani, 77, 78, amma magana suke na 2027, ba magana suke na mene wa mutane ba da za a nuna. An gane wannan? Wani wai dan na ce kada a zaɓe shi, to za a zaɓe din ne? An ce kada a zaɓai, me yayi da za a zaɓai? Idan mutum bai abin kirki ba, ku rabu da shi ku zaɓi wani, ko Allah zai sa ku dace. Mu wallahi magana mu kenan, in dai bai yi abin kirki ba, a rabu da shi a zaɓi wani, in kuma yana so ya zo ya gyara. Kuma wannan magana ta wani ba zan sauka a kanta ba. Abubuwa uku in ba gyara su ba, ba za mu zaɓe shi ba. Sai mun ga tsaro ya dawo arewa, mun zauna lafiya kamar yadda kudu suke zaune lafiya. Yawwa, sai mun ga an dawo da subsidin mai, don cire subsidin ba mu ga abin da aka yi ba. Cire subsidy bai sa an mana asibiti ba, cire subsidy bai sa an mana titi ba, cire subsidy bai sa an mana komi ba. Don haka a dawo da subsidin saboda mu samu sauƙi. In ba a dawo da shi ba, ba za mu zaɓa ba. Ko ba haka ba? Abu na uku, sai mun ga abinci ya yi arha raba-raba, ko ana iya cin shinkafa da sauƙi. Idan ba haka ba za a zaɓa ba. Kuma wannan magana da muke faɗa ba da wasa muke ba wallahi, saboda ba mu ga dalili ba da za a wahalar da bayan Allah. Kai ka san ƙasan nan malam ana shan azaba. Wai sai ga manyan Najeriya kowa da shebur a hannu ya iya zuba wa kabari ƙasa. Ashe sun iya. Manyan Najeriya sun zama bayan Allah. Mutuwa alwa'izu samit, mai wa'azin da baya magana shine mutuwa. Ka ga daidai kai gashi kwance shimfiɗe baya motsi, kana gani wani ya zo yana kumfan baki, wai ba ku gaya wa shugabanni gaskiya. Ai Allah ya gama gaya musu. Yanzu wannan wa'azin na Allah duk bai fi namu ba, duk ya fi hudubobinmu. Wallahi ina ga maka, wa'azin nan da Allah ya yi daidai wannan lokacin ya ɗauke shugaba Buhari, wa'azin da Allah ya wa manyan ƙasar nan duk ya fi wani wa'azi da muke yi shiga zuciya.
In ka ga ba su gyara ba, sun bar gurin nan sun ci gaba da zalunci, to malam sai dai abin da Allah ya yi. Ba su da rabo ne su gyara, amma wannan ya isa ya sa su gyara. A cikin nan mutum nawa ne tsaransa? Allah ya gyara zuciyarmu. So ala ayyi hal, a kiyaye, in ka shiga wurin shugaba wa'azi kake masa, ka gaya masa gaskiya. To daga nan Umar dan Khattabi za mu ji ko ya ji wa'azin ko bai ji ba. Faqala Umar, Umar ya ce wa man yastati'u zalika ya Sa'id? To yanzu wane ne zai iya wa'annan abubuwan da ka shimfiɗa? Faqala ya ce yastati'uhu rajulun mithluka, ai mutum irin ka yana iya yi. E mimman wallahumullahu amra ummati Muhammad, cikin waɗanda Allah ya jibbanta musu al'amarin al'umman manzan Allah. Walaisa bainahu wa bainallahi ahad, sannan babu kowa tsakaninsu da Allah. Idan Allah ya baka gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mulki, tsakaninka da Allah ba kowa. In ka ga dama ka bi Allah ka yi adalci, in ka ga dama ka yi son zuciya ka ga yadda za ku kwashi. Muna ganewa? Wannan ƴar gaddama da kaga muna yi, na yafe wa Buhari, ban yafe mishi ba. Mu fa da muka ce mun yafe, mu muka yafe, wanda bai yafe ba sai an biya shi. Yauwa, ba mu isa mu yafe mai ba, shi yasa muke roƙo a yafe din. Yauwa, amma wallahi babu wanda ya isa ya kwatai, babu shi.
Malam, ba sun ce ko da ba a yafe mai ba Allah zai iya yafe.
Ya abin da suke magana wannan wani wata fahimta ce mai rauni, amma akwai ta ilimi cewa Allah zai biya masu haƙƙin, shi kuma ya yafe wa bawan in yana so ya yafe masa. An lura? Musamman ma idan an yi izgilin, misali wani ga ai kawai wani ya shiga uku kawai, to shi Allah bai san ai haka, Allah bai san ai alfahari cewa ba zai yafe mu wani ba. Haka na iya sa Allah cewa zai shiga tsakanina da bawana, to na ma yafe mashi din. Duk haƙƙin wasu sai Allah ya biya su, sai ya ainihin yafe mashi. Amma magana ce mai rauni. Magana mai inganci da ya tabbata ko ina ga ta nan, Allah sai ya karɓi haƙƙi ko da daga tunkiya mara ƙaho ne akan tunkiya mai ƙaho. Wannan shine magana da ilimi ya tabbatar. Muna gane wannan? Yawwa, don haka ni abin da na roƙa na ce kullum nake roƙo, wanda Allah ya sa zai yafe mai, don Allah ya yafe mashi. Ana ganewa? Wanda ya ga zai yafe, wanda kuma ya ga ba zai iya yafewa ba, to ya riƙe haƙƙin shi a je lahira a biya shi. Amma kada ya ci gaba da zagi. In ka ci gaba da zagin shi, ciko na iya biyo gyartai, ya zama a lahira kai zaka mai ciko, tunda ka ci mutuncinsa. An lura? To kaka yi haka nan. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka dai ya ce babu wanda zai iya irin wannan sai kai ya Umar, irin waɗanda Allah ya baku nauyin al'umman manzan Allah. To kaji, wai wannan tarbiyya daga ina? Tarbiyya ce daga gidan manzan Allah. Muna neman mulkin matasa a Najeriya, muna son matasa su yi mulki, amma matasa su zama suna da irin wannan tarbiyyar. Yanzu wanda yake wannan magana bai kai shekara 20 ba, amma ya shiga wurin gwamna, ji irin maganganun da yake gaya mai. Ai kaga cikin magana ba cin fuska, babu zagi, babu raini, ba wulakantarwa, kuma wa'azin ya shiga. To ya kamata matasa su sani, idan matasa kuka taso a ƙasa kuna so ku karɓi mulki daga masu shekaru, ba ku ba zage-zage, ba cin mutuncin malamai, ba cin mutuncin masu shekaru, ba nuna wane bai iya ba ni na iya. Duk wanda ya ce wane bai iya ba shi ya iya, in Allah ya bashi sai ya jarabce shi, kuma sai an ga gazawar shi. Yawwa, duka wannan misali za mu samu wajen Buhari, Allah ya ji gan shi. In ka ce wane bai iya ba kai ka iya, sai Allah ya nuna wa duniya baka iya ba. Muna ganewa? Don haka matasa da kuke ƙoƙarin ku karɓi mulki abu ne mai kyau. Matasa suka dace su yi mulki saboda daga cikin sharaɗin shugabanci akwai ƙarfi, akwai lafiya da sauransu. To amma fa akwai ladabi da biyayya da kyakkyawan lafazi. Muna ganewa? Yawwa, a hankali ake bi. Yanzu kaga wannan matashi ne, Sa'id ibn Amir, amma sai dai shi wannan matashin tarbiyyan manzan Allah ne, dan islamiyya ne. An gane ai, matashi ne dan islamiyya, tarbiyyan manzan Allah. Ya fito daga majalisin annabi, ya koyo tarbiyya, ya zo wajen Umar ɗan Khattabi. Umar yana gwamna, ya ɗauki waɗannan maganganu ya jajjefa ma Umar, kuma maganganu na gaskiya. Wannan shine siffan matasa. Idan suka ga kuskuren shugaba, ba za su fito social media su kafe shi ba, su ci mutuncinsa. A'a, za su nemi hanyar da za su gyara mai. Yanzu misali Sa'idu dan Amir social media ya tafi, kasuwa ya faɗa, a ina ya zo ya faɗa? Daga shi sai Umar ɗin.
Idan da matasa za su ɗauki wannan tarbiyya, zai taimaka musu. Misali, yau matasa ko ƙungiyar matasa, dan na san yanzu akwai ƙungiyar matasa da yawa, tafiyan matasa, majalisar matasa, ga sunan dai da yawa, wasu an san su, wasu ba san su ba. Matasa su rubuta takarda, cikinmu akwai lauyoyi, akwai injiniyoyi, akwai kaza, muna so mu ga shugaban ƙasa. Ai za a ba su dama su zo mai da dogon rubutu, su gaya mai kurakuransa, ko su ce suna so su ga wani gwamna, su zo su zauna da shi, su gaya masa kurakuransa. Ya fi ya zo ya ga an kafe shi a gidan Facebook ko a gidan TikTok ana cin zarafinsa, sai ce to ba za a gyara ba, duk abin da za a yi. Kuma yadda ake zaton karɓan mulkin ba abu ne mai sauƙi. Ana ganewa, in dai ba juyin mulki za ka ba, karɓan mulki abu ne mai ɗan karen wahala. Don haka matasa a bi a hankali. Duk abin da ba a bi shi a hankali ba, ƙarshe na lalacewa. Atta'ani min Allah, bi a hankali daga Allah ne. Wala ajalatu min shaitan, shaitan gaggawa daga shaitan ne. Su dai mun koyi darasi daga ainihin wannan matashi. Inda zalika, to yanzu ya gama wa'azi zai wuce ko? Yanzu ya gama wa'azi zai tafi. Daga nan ne da a Umar bin al-Khattabi Sa'idan ila mu'azaratihi. Ka yau karatun na matasa ne, karatun matasa. Umar ɗan Khattabi ya ce to alhamdulillah, Allah ya kawo ka kuma Allah ya kama ka. Wannan wa'azi da kai mun akan mulki, to kai ma ina so ka zo in baka minista. Eh, zo ka taimaka mun, zan baka gwamna, kai ma in baka wani wuri ka riƙe. Wannan halin da ka faɗa ka je ka yi shi. Ana ganewa? Wannan wa'azi ne ga tsofaffi masu mulki. Idan matasa suka zo muku da plan na yadda za a yi gwamnati a ci nasara, sai ku jawo su. Ana ganewa? Mafi yawan masu mulkin yanzu ba su son matasa kusa da su. Sai ka ga ɗan shekara 55 ko 60 wai shine shugaban matasan fati, shugaban matasa, amma ko ina furfura, a baban matasa ne. Ko ba haka ba? Haka ake a Najeriya. Idan ka ga an ce shugaban matasan APC, sai ka gan shi dan shekara 50 ko 60. Shugaban matasan PDP, gafa matasan, amma an hana su wannan damar. Ba daidai ba ne. Kaga shi Umar ɗan Khattabi da matashin ya zo mai da abin da ya zo, sai ga cewa wannan matashin yana da amfani, bari ya zo a yi gwamnati da shi. Muna ganewa? Mu riƙa ɗaukan darasin da ke cikin karatu muke buƙata, ba yawan tarihi kawai mu yi dariya ba. A'a, nan take Umar ya ce to kai ma na gano ka kuma na san amfaninka, zo a yi gwamnati da kai. Eh, duk mutumin da ya zo gwamnati bai taho da matasa ba, da wuya ya samu nasara, don matasa su ne ƙashin bayan mai kowace al'umma. To kaji, nan take Umar ya kira shi. Eh, da Umar ya kira shi, wa ƙala ya ce ya Sa'id, inna muwalluka ala ahli Hims. Ya kai Sa'idu, za mu ɗora ka akan mutanen Himsa, na naɗa ka gwamna akan mutanen Himsa. Himsa ɗin gari ne a Siriya, jiha ce a Siriya. Muna ganewa ko? Ya ce kai ma zan baka gwamna. Ya tafi wa'azi, ya dawo a gwamna. Idan ai naɗawa ake, shi wa'azi ya kai shi, amma yanzu ya dawo a matsayin me? A matsayin gwamna. Fakala ya ce ya Umar, ya kai Umar, na shattuka Allah Allah taftinani, ina gama ka da Allah, don girman Allah kada ka fitine ni. Kamar yanzu ne a baka minista ka faɗi kana roƙo don Allah, amma haƙuri ba za ka iya ba. Wa za a ba minista yanzu ya faɗi yana roƙo ya ce ba zai iya ba? Eh, a baka minista ka ce don Allah kada a fitine. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda shugabanci ya zo gare shi ko ba tare da ya nema ba, Allah zai taimake shi. Wanda kuma ya nema, wukila ilai, za a bashi da dubarar shi. To don Allah ba nema ake ba yanzu? Ba a liƙa fasta? Ba har kashe juna ake ba kan mulki? Nan take ya ce don girman Allah ya kai Umar, yana haɗa ka da Allah kada ka fitine ni. Ashe shugabanci fitina ce, ashe shugabanci jarabawa ce. Idan ka ga mutum akan shugabanci Allah ya jarabce shi, ka bi shi a hankali. Yanzu ko har kashe-kashe muke yi don mu samu mulki.
Yana faɗin wannan magana, fa ghadiba Umar, Umar ran shi ya ɓaci. Wa ƙala, yake cewa, wai hakum. Umar ya ce, kai canku, wada'tum hadha al'amra fi unuqi, kun taru kun jibga mun shugabancin duniya na musulmi, thumma takhallaitum anni, sannan ku watse ku banni, bai yiwa. Ko ba ka ba? E kai cewa ne kawai ka riƙe jiha ɗaya, ni kuma duniyar gaba ɗaya kuka ɗora mun, duk musulmin duniya na ƙarƙashi na. Ya za ku taru ku ɗora mun nauyi, in ce ku taimaka mun kuma ku ƙi? Nan take Umar ran shi ya ɓaci, ya ce wallahi la uka. Umar ya ce wallahi ba zan baka ba, gwamna na naɗa ka kuma sai ka yi. Summa wallahu ala Himsa. Nan take ya naɗa shi gwamnan Himsa. Yaro ɗan shekara 19, a wata riwaya shekara 21, ya zama gwamna. A Najeriya zai yiwu 21 years ya zama gwamna? Ai ina ga 21 years ma bai gama sakandiri ba, yana ta rigima da promotion da mene, demotion kuke jago me?
Ma yana nan yana shan shisha.
Eh, ko yana shan shisha. Kuma wannan ma ibara ce. Matasan namu su ma ba su taimakon kansu. Gaskiya ne Malam Ismail, matasan da yawa ba su taimakon kansu. Wala idan matasa kuka nutsu kuka haɗa kanku, dole a yi da ku. Duk abin da za a yi dole a yi da ku. Kuna da mahimmanci matasa, amma me matasan ne za ga ba su da manufa. Eh, wani kawai damo shi sai waya, amma ya kasa biyan kuɗin makaranta, amma ya sai waya. Yanzu waɗanda ba su yi sakandiri ba a nan suka baro garuruwansu, ko a nan ana yin sakandiri da yamma Asabar Lahadi, za ka iya shiga ka karasa, amma bai da wannan niyya, bai iya biyan kuɗin, bai iya biya. To mutumin da bai iya cin abinci ba ma mai kyau, ya za a biya makaranta? Wata rana a zo ana neman mai secondary certificate ya yi mai ya buwaya. Ba shi muke fama ba cikin mutanen ga su ne duk matasa ne, amma lokacin da za a ce wake da sakandiri, sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, sai ɗai ɗaya. Wasu sai shan taba, wasu shan shisha, wasu kuma jin kiɗa rakacab rakacab tun da safe har dare. Matasa, ya kamata ku canja tunani, ku duba ku ga tsare kunku suna yin gwamna, tsare kunku suna yin amfani, sun yi ilimin addini, sun yi ilimin zamaninsu, suna yin gwamna, ana tafiya da su a gwamnati. Ana ganewa? Babu abin da nake sha'awa a Najeriya irin in ga matasa sun karɓi mulki. Amma wallahi ba yadda za in goyi bayan matasa da ke kafe hoton malamai suna cin mutuncinsu. Ana ganewa? Malamai iyaye ne. A duk lokacin da aka zubar da mutuncin malamai da sunan wai ana musu raddi, sai ka ga mutum inda musuluncin ya sa gaba bai sani ba, wasu yake malamai raddi. Kwanan baya na ga wani miskin, wallahi ya ban tausayi. Wai abin da yake faɗa, wai na zo cikin tafiyan matasa ina zaton za a samu kuɗi, za a samu wani abun duniya, wai da na ga ba a samu abun duniyan ba sai na fita. Kaga wanda bai sani ba. Idan kuɗi nake nema, ga ruling party, ga masu kuɗi a hannunsu, na jira wanda yake jiran tsammani. Kai fa baka samu mulkin ba, bare ka samu kuɗin. Wannan shi kuma yana da mulki kuma yana da kuɗin. Yanzu wa ya kamata in bi? Sai in bi wanda yake da kuɗin a hannu, inda kuɗin ake nema. Zato muke maku cewa kuna son gyara, shi ne zatonmu da ku. Idan kuna son gyara, to dole ku zo a ɗauki kowane gefe a tafi da shi. Ko addini ya saba, dole a tafi da masu addini. Duk yadda kuke zaton malamai irin na da yanzu ba su ba ne. Malaman da sai su koma zaure suna jan carbi, su ƙyale muku komi, ku zo kuna ba su sadakar goro. Ba haka ake ba? To malaman yanzu sun wuce haka. Malaman yanzu irin su Professor Isa Ali Pantami ne, ko ba haka ba? Duk wanda ka taba zai iya yin mulki dan yayi karatun boko, yayi na addini, sannan yana da wayewar kai. Da haka ba zai yiwu a riƙa ɗauka abu a irin yadda ake zato ba. Misali, tafiyar matasa ko jam'iyyar matasa nawa gare su? In kana neman kuɗi wurin wayannan zaka, ai mai neman kuɗi ruling party zashi, duk mai neman kuɗi. A'a, matsala ce ta mu tattaro mu zo mu haɗu mu ga yadda za a ciyar da kai gaba. Ina ga wannan shi ne abin da ake nema. Kuma har gobe zuciyarmu tana nan akan cewa matasa za su iya yin abin da ya dace, amma idan sun saurari malamai. Kuma ka je ka duba duk duniya, ƙasar da Ake sauraron malamai ta fi ci gaba, irin Saudiya, irin Masar, irin Turkiya, har ma dai Iran da ban san ba da misali da su. A wayi gari mai addini shi ke faɗan yadda za a yi, kuma wannan baya rusa tafiyar gwamnati. Muna ganewa ko? Yanzu nan matashi muke magana a kai, amma ka duba irin tarbiyyarsa. Shi wa'azi ya zo ya yi, amma nan take aka ce an naɗa shi gwamna. Wannan ƙalubale ne ga matasa gaskiya. Ya ce ya kai Umar, to wannan mun karanta ko? Ya ce wai hakum wadatum hadha al-amra fi unuqi thumma takhallaytum anni. Ya ce wallahi la adauka thumma wallahu ala himsa. Duk mun yi wannan. Wa qala, ya ce ala nafridu laka rizqan, shin ba ma baka in wasu kuɗaɗe ba, irin furniture allowance, kuɗin ɗan yawon hutawa, kuɗin gyaran gida, kuɗin kaza, ba haka ake yi ba? Wai ga matasa zaune, matasa sun gama digiri ba su da aikin yi, a ce sanata an tura mai miliyan 100 kaza wai je ya gyara furniture. Kai ka sa akwai bala'i a wannan ƙasar, ba yadda za a al'amura su tafi. Ko reps, ka duba maka gani, miliyan 100 kaza, shi yasa suke faɗa kan wannan kujerar. Wani yake cewa babu wani sanatan da bai samun sama da biliyan 1 a shekara, sama da biliyan 1, miliyan 1000 kenan. Miliyan 1000 matsala nawa za ta warware? Sai ka rasa ma amfanin da sanatocin suke yi. Ba wani amfani suke na zuwa gani ba, ba sa wani abin da ya kamata. Yanzu nan gwamna an naɗa shi, aka ce ba ma samu wani abu ba mu ɗan baka. Ƙala ya ce wa ma af'alu bihi ya amiral mu'minin, in an bani kuɗin me zan yi da su? Fa inna ata'i min baitil mali yazidu an hajati. Ai albashin da za a bani ya wuce ma bukatata. Wato kowace gaba karatu ne. Idan kowa ya ce sai ya ci fiye da buƙatar shi, akwai necessity. Necessity kuke cewa ko? Abinda shine iya ya zama dole. Abinda ya zama dole, akwai abinda ba dole ba ne, ko da shi ko ba shi za a rayu. Yanzu da za a je a samu sanatoci, misali furniture yana cikin necessity, kuɗin yawon banza, yawon sharholiya yana cikin necessity. Menene abin da ya zama dole sai da shi, sai a fidda kuɗin shi. Abin da bai zama dole ba, a gyara asibitoci a kowane constituency. Muna ganewa? Yanzu misali naira miliyan 500 ba za ta yi clinic ba? Miliyan 500 ba ta yin clinic? Ɗan clinic da mata za su riƙa haihuwa? Duk wanda ya ce maka da gaske yake sai dai gama ba da gaske suke ba. Gashi ya ce fa inna ata'i, albashina daga baitul mali ya wuce ma bukatuna. Thumma mada ila himsa. Yanzu ga matashin gwamna ya tafi jiharsa. Ana ganewa? Matashin gwamna ya tafi jiharsa inda aka naɗa shi gwamna. Yau karatun na matasa ne. Eh, yanzu da za ku samu matashi dan uwanku ya tsaya takarar gwamna bai da kuɗi, ba ku zaba shi. Ku kallon da kyau, kun san haka ne. Shi wani bai bani ba. Matashi dan uwanku wanda yake da ilimin addini da ilimin zamani da sanin ya kamata ya tsaya takarar gwamna ko takarar dan majalisa ya ce ku zaɓe shi, sai ce tabɗi bai ban komai ba zan zaɓe shi. Wanda ya ba ku taliya shi za ku zaɓa, kuma taliya ku zo ku ci ku. Ba haka yake faruwa ba? To matasa ku yi kanku faɗa, ku daina zaɓen taliya, ku yi zaɓe don wa? Domin Allah. To kaji, eh, ko kai kaɗai ne ka ce a rayuwa sai ka ɗauki buƙata, sai ka yi abu fiye da buƙatarka, za ka wahala. Wa ma huwa illa qalilun, ai ba a daɗe ba hatta wa fada ala amiril mu'minina ba'du man yathiqu bihim min ahli himsa. Ai ba a daɗe ba kawai sai ga wasu wakilai, wani wafdu, me ake cewa delegate, wasu delegate suka zo daga garin Himsa inda shi Sa'id ibn Amir yake yin gwamna. Aka samu wasu wakilai suka taho daga can. Faƙala lahum, sai ya ce musu, uktubuli asma'a fuqara'ikum, ku rubuta min sunan talakawanku. Ana ganewa? Shi Umar yana headquarter, yana Madina.
Su kuma sun taho daga Himsa, sai ce ga takarda, ku rubuta min sunayen talakawanku don mu taimaka musu. Haka ake yi. Ya ce uktubuli asma'a fuqara'ikum hatta asudda hajatahum, ta yadda za mu biya bukatunsu. A gwamnatance ana bibiya a gawa ke cikin wahala a taimake shi, ba laifi ba ne. Ya ce ku rubuta min sunan talakawanku, zan taimaka musu. To kaji wasu wai suna suka, wai ana ɗaukar kuɗin gwamnati ana ba mutane. Ɗaukar kuɗin gwamnati a raba wa mutane ba laifi ba ne. A ina ne ba da kuɗin gwamnati ga mutane yake zama laifi? Ka ba wanda kake so kaɗai. Kun gane bambanci? Ɗaukar kuɗin gwamnati a raba wa al'ummar da kake shugabanta ba laifi ba ne, amma a raba saboda Allah. Kar ka ɗauka ka ba 'yan NNPP kaɗai ko 'yan APC kaɗai ko 'yan PDP kaɗai ko kuma 'yan ƙungiyarka kaɗai. Idan ka tashi rabawa, ka rabawa talakawa gaba ɗaya. Yanzu ka riga ka zama gwamna, kowa naka ne. Ba magana ake ta APC ba ko ta PDP ba ko magana ake ta wani NNPP ba, magana ake ta ka zama shugaban kowa. Mun fahimci magana ta? Amma ana yi zamanin Umar ɗan Khattabi, zamanin Usman ɗan Affan, shela ma ake yi, kowa ya zo ƙofar gidan sarkin musulmi, yau za a rabar da gari, sai a riƙa zuba mutane gari, kowa ya ɗauki kis jaka jaka ya kai gida. Gobe a ce za a yi raban riga, yadi, za a raba yadi, kowa a bashi nashi. Ashe kenan ana ɗiban kuɗin gwamnati a ɗinka wa mutane kayan sawa, ana ɗiban kuɗin gwamnati a ba mutane abinci, duk ba laifi ba ne. Ana ɗiban kuɗin gwamnati a biya wa mutane ilimi, duk ba laifi ba ne. A ina yake zama laifi? Idan aka ɗebi kuɗin gwamnati aka biya wa 'yan fati na kaɗai, aka ƙyala sauran al'umma, wannan zalunci ne. Mun fahimci magana? So don haka yake cewa ku rubuta min sunan talakawanku ta yadda za mu biya bukatarsu. Farafa'u kitaban, suka ainihin kawo masa littafi rubuce, yanzu ga sunayen talakawa. Fa'iza fihi, yana duba sai ga fulanun faqiru, wane yana buƙata a taimake shi, wa fulanun faqirun, wane ma talaka ne a taimake shi, wa Sa'idu bin Amirin faqirun, shi ma Sa'idu dan Amir talaka ne, gwamnan namu, a taimakawa gwamna. Ana ganewa? Wallahi wannan in ba karatu ba ne ba ka yadda a taimaki gwamnanmu, sunan shi yana cikin ƙa'imar talakawa, cewa a rubuta list na talakawa, amma sunan gwamna ya fito a list na talakawa. Malam, tarbiyya sai manzan Allah. Kai ka san wannan makarantar da ya fito ita ce higher institution na gaske. Yawwa, makaranta ya yi babban makaranta, ya fito da imani, makarantar manzan Allah. Don haka nan Sa'idu bin Amir, kaga mu a ƙasar nan mun samu wasu mutane masu ƙoƙari, masu yin wannan abun, kuma haka ya kamata. Yariman Bakura, tsohon gwamnan Zamfara, har gobe muna cewa Allah ya masa albarka. Lokacin da Yariman Bakura yake gwamna, ladani na da albashi, liman na da albashi, alƙali albashi, malamin makaranta firamare a bashi keke, wani a bashi mashin, wani a bashi mota. Limamai da yawa da mota sai dai su ga ta wuce, sun mallaki mota, wasu sun mallaki gidaje. Yariman Bakura, ba a taɓa samun gwamnan da ya zo a wancan jamhuriya ya gina al'umma ba kamar Yariman Bakura. Har gobe muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Taimakawa jama'a, ka raba su da talauci shine priority na farko a matsayinka na shugaba. A yanzu kuwa a iya sani na ban san wanda ya kai gwamnan jihar Kebbi ba, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kauran Gwandu yana cikin wanda yake kyauta wanda mutum zai iya fita daga talauci. Ana ganewa? Wasu mutane da yake da alaƙa ko wasu mutane da ya sani baya suna cikin wani hali, in an gaya mai za ga ya taimaka. Yana cikin masu gina mutane bayan gina addini. Kwanan nan na yi mana a nan ne nake wannan bayanin, ya sa an fitar da masallatai guda 500 wanda za a sa wa sola. Masallaci 500, an ware masallaci 100 a jiharsa, jihar Kebbi, wanda za a yi musu renovation. Mu muna son mu ji gwamna yana taimakon addini, da taimakon addini ake samun zaman lafiya.
Kuɗin da ka gani na gwamnati na Allah ne, da haka a fara kyautata wa mai addini. Yanzu wannan masallacin da muke ciki, ai wanda ya gina shi sanata ne daga jihar Niger, Sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi, ko ba haka ba? Sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi, wanda yanzu Minister of State ne na Agric. Ka duba irin kuɗin da aka kashe a nan, riƙe masallacin ma ya gagare mu, ko ba haka ba? Mu sai mai ma a sa janareto, haka ne mana, mu biya NEPA, duk ba ya gagare mu ba. Mu kula da masallacin duk bai gagare mu ba. Yanzu don Allah, inda 'yan unguwan nan za mu haɗa kuɗi mu gina masallacin nan, ya kuke ganin za a yi tsakani da Allah? Eh, yanzu mutum nawa ke amfana? A yi sallar Juma'a, a yi karatun asuba, a yi karatun magariba, a yi abubuwa da yawa na addini. Kai ka dai san gina wannan masallacin da Sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi ya yi, ka san ba siyasa ba ce, ko ba haka ba? A nan wurin za mu zaɓe shi. Shi sanata ne daga jihar Naija, shi kuma wannan masallacin a Abuja yake. Ka duba masallaci, gidan ƙasa da gidan sama da ainihin gidaje ga sunan. Ba ƙaramin magana ba ce, magana ce ake babba. Irin miliyoyin da aka narka a gurin na, wala sai wanda idonsa ya gani. Akwai maganar siyasa a nan? To yanzu don an faɗi wanda ya yi wannan aikin, an masa addu'a, sai ya zama laifi? Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya yafe musu. Shi kuma muna roƙon Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Yana daga cikin riba da kake samu a matsayinka na ɗan siyasa, ka taimaki addini. Muna ganewa? Ka ba addini gudunmuwa. 'Yan siyasa, ku daina jin kunya taimakon addini. Ba ma abin da ya kai daraja irin taimakon mai addinin Allah. Allah ka ba mu iko. To yanzu gashi nan an rubuta sunan talakawa, sunan gwamna ya shiga. Faƙala, sai Umar ya ce, wa man Sa'idu bin Amir? Waye kuma Sa'idu dan Amir? Shi kanshi Umar ya yi mamaki, wane ne Sa'idu dan Amir? Bi ma'ana yana tunanin ba Sa'idu dan Amir ɗin da ya sani ba, wani ne kuma. Sai ya ce, wa man Sa'idu bin Amir? Waye Sa'idu dan Amir? Faƙalu, suka ce, amiruna, gwamnanmu. Eh, gwamnanmu. Ƙala, sai ya ce, amirukum faƙirun? Wai kuna nufin gwamnan naku ma talaka ne? Ƙalu, suka ce, na'am, ai mu gwamnan mu talaka ne, mu ne masu talakan gwamna. Wallahi innahu la tamurru alaihi al-ayyamu tiwalu. Suka ce wallahi kwanaki da yawa suna wucewa a gidansa, la yuqadu fi baitihi narun, ba a ɗora tukunya a gidansa ba. Watanni, kwanaki su wuce gidansa ba dafa abinci ba. Kun gane magana? Yana gwamna, kuɗin jiha na hannunsa, amma za a yi kwanaki gidansa ba a ɗora tukunya ba, saboda ai ba kuɗinsa ba ne. Kuɗin wane ne? Kuɗin al'umma ne. Shi kuma baya cin kuɗin al'umma. Shi yasa idan na ga mutum na tuhumar sahabi, na san ba mutumin kirki ba ne. Domin tuhumar sahabi kamar tuhumar manzon Allah ne. Bai yiwa a ce annabi ya yi tarbiyya kuma ka zo kana suka tarbiyya annabi. Almajiran da suka yi karatu gaban manzan Allah, Alƙur'ani ya sauka ya ce radiyallahu anhum waradu anhu, su ne best generation ever, su ne khairul quruni. Annabi da kansa ya ce khairul quruni qarni, mafi alherin karni shine wanda na rayu cikinsa, ya fi kowane kirki. Idan kai ka zo kana tuhuman wanda suka rayu a wannan karnin, yanzu wa kake tuhuma? Magana annabi. Annabi ya ce sun fi kowa kirki, ka ce a'a, ba su da kirki. Wannan magana ba ta muni ba? Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ƙalu, suka ce, na'am, wa innahu wallahi innahu latamurru alaihi al-ayyamu tiwal wala tuqadu fi baitihi naru. Eh, a ba mamaki, ai ɗalibin manzan Allah ne. Shi kuma annabi gidansa ana wata 3 ba a ɗora tukunya ba. Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, aka tambaye ta, ta ce mun kasance muna ganin jaririn wata, mu sake ganin jaririn wata, mu sake ganin jaririn wata, ba tare da mun ɗora tukunya a gidanmu ba, gidan manzan Allah, in ji Aisha matan manzan Allah. Haka ce, ya ke mahaifiyanmu ko ya ke uwarmu, to ya kuke rayuwa? Ta ce al'aswada ne, baƙaƙen nan biyu, Dabino da ruwa, haka muke haƙuri. Kar ka je ka ce za ka gwada wannan akan mata kawai yanzu, wallahi za ta yi gidansu inda ya dabino da ruwa ne. A to ai kai ma baka kai ta inda ta koyi wannan tarbiyyar ba. Ita fa wadda kake magana Aisha ta fito ne gidan Abubakar. Shi ko Abubakar Allah ya kara masa yadda, kar mu manta shine yana khalifa, wata rana ya ji marmarin naman rago, zuciyarsa na raya masa ya ci naman rago, yasa aka kama tunkiya aka yanka aka bankare aka gasa, mai yana ɗiga aka kawo a tire da wuka, ya ce wa zuciya in kin isa ki fito ki ci. Dan ya nuna wa zuciya shi yake da ita ba ita take da shi ba. Ya ce ya ke zuciya in kin isa fito ki ci. Yana kallon naman kuma yana so. Da zuciyar ta kasa ya ce a zo a ɗauke naman, ba za ki ci abin da kike so ba. A shi ne fa'amma ko? A can dai fa'amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Wanda ya ji tsoron ran da zai tsaya gaban Allah, wa naha nafsa anil hawa, ya hana ransa bin abin da take so, fa innal jannata hiya al ma'awa. Ai akwai wahala ka hana ranka abin da take so. Duk mutumin da ya ce duk abin da ya ji kwaɗayi sai ya ci, tun nan duniya sai ya wahala. An lura? Yaushe ne nake ganin wani da gemun safa, yana da gemu haka da saje, an kama shi ya yi sata, ana tamarinsa, ana wulaƙanta shi. Wala ba abin da nake ji masa irin yanzu rayuwar shi ta zama dameji, ko ina zai je a barawo za shi. Ranar da aka yi wancan taron na Kaduna, wallahi mutum da malin malin ɗinsa, taron da muka je, sadda muka fito ɗin nan a tawagar farko, kawai sai ya sa min hannu a cikin aljihu, ‘yan kuɗaɗen da suke nan dududu ba su fi 50,000 ba, ya sa hannu yana lalibawa zai ɗeba kuɗin nan, sai na riƙe hannunsa a ciki, na waiwayo ko muka ido huɗu da shi. Ga shi dogo mai ƙarfi, ga malin malin da ka gan shi ka ga liman, sai ka ɗauka limami ne. Me zai fito bakin shi? Don Allah ka yi haƙuri. Ya ce ni dai ba zan faɗe ka ba, amma wannan abin da kake ba zai kai ka ko ina ba. Haka nan na zazzage hannun shi ya tafiya shi. Ba buƙatar ka tona mai asiri. Wannan ma munasabar karatu yasa nake faɗa. Wallahi mala, mutum mai ƙarfi yanzu a wannan gurin da zan nuna shi in ce ya yi sata, ƙarshe jina-jina za a mai in an bar shi da rai, kuma hukuma ta kama shi. Kana da mata, kana da 'ya'ya, kana da dangi, dole sai ka janyo musu aibu. Haka ya kamata? Ba ka kallon mutuncinka. An yi wannan tawagar nan ta farko, ya matse ni sosai fa, ya matse sosai, kawai sai dai ina jin hannunsa a aljihu, sai carab na kama hannun. Allah ya sa wayoyina suna hannuna. Ina amfaninsa? Ko a nan duniya ka ce duk abin da zuciyarka ke so sai ka ci, kai makwaɗaici ne kai, wallahi sai ka wahala. Ko mace ne ko namiji, ka ce duk abin da ranka ke so, shi yasa duk abin da ranka ta so in ba ka da shi ba ran haƙuri zai haƙura. Su ne annufusul azima. Shi yasa magabata miji zai je neman halal bai samu ba, ga haram baja-baja, ya je neman halal bai samu ba, sai ya dawo haka, matar za ta fahimce shi. Amma yanzu sai dai ta tankaɗa ka waje, ba wuta za ka shiga ba, ko ƙarshen wuta za ka, ita dai ka ba ta ci. Ko ba gaba abin ta sani kenan. Nan take Umar ɗan Khattabi yayi mamaki akan abin da aka faɗa. Fa baka Umar, Umar ya fashe da kuka, hatta ballalat dumu'uhu lihiyatahu, hawayensa ya jika ainihin gemunsa. Umar ya fashe da kuka. A ce kana gwamna ana wata uku baka ci abinci ba, gidanka ba ɗora tukunya ba, kana gwamna. Gwamna wasa ne? Gwamna ba wasa ba. Thumma amada, haka ne ko? Thumma amada ila alfi dinarin. Nan take Umar ya tashi zuwa ga dinari 1000, faja'alaha fi surratin, ya sanya dinari 1000 a cikin wata jaka. Wa qala, ya ce iqra'u alaihi salama minni, idan kun je ku gaida mun Sa'idu dan Amir, wa qulu lahu, ku ce masa ba'atha ilayka amirul mu'minina bi hadha mali, sarkin musulmi ya aiko maka da wannan dukiya, litasta'ida bihi ala qada'i hajatika, dan ka samu biyan bukatunka. Dinari 1000 nawa kenan?
Nawa ne yanzu rubu dinari da ake biyan sadaki, ƙarancin sadaki? Kusan 150 ya kai ko? Karancin sadaki da suke faɗa abin nan a mazhabin Malik. Mu ɗauka 150,000. To wannan abin nan 1 over 4 kenan fa, kwata kenan ko? Shine 150,000. Idan kai multiply ɗin shi by 4, nawa zai baka? 600,000. To 600,000 so 1,000, miliyan 6 kenan, miliyan 600 kenan. 600,000 sau 1,000, yaran yanzu sai dai calculator, ƙwaƙwalwa ba ta yi. Naira 600,000 har sau 1,000, miliyan 600. A dai duba, wani ya dan buga. 600,000 ne za ka multiply ɗin shi by 1,000, ka raba shi 1,000. Me ya ba da? Miliyan 600 ya kamata. Miliyan 600. To mu je miliyan 600. Yanzu naira miliyan 600, ai ka zama wani ɗan ƙwaro kai ma. Ko ba ka ba? Duk wanda aka ɗau naira miliyan 600 aka jefa masa account, ai zai ɗan yaya. Miliyan 600 ba ƙaramin magana ba ce. Muna ganewa? To haka nan Umar ɗan Khattabi, wato gwamnatocin baya ba wai ba kuɗin ba ne, tsoron Allah ne kawai. Amma akwai kuɗi a gwamnati, kowace gwamnati ake yi akwai kuɗi a gwamnati. Amma ya ɗauki irin wannan kuɗi ya bashi dinari 1,000, ya ce a bashi don ya samu na biyan buƙata. Kaga anan za mu ɗauki wasu darussa kamar haka. Wannan yana tabbatar maka cewa masu mulki a yau sun shiga uku. Akwai baka bane? Idan wani ya yi gwamna an yi wata 3 ba ci abinci a gidan shi ba, kai kuma gidanka ana facaka. Malam, da za ka je ga irin abubuwan da ake ci a gidajen gwamnati a yanzu, yadda ake dafa abinci baje-baje, ake wadaƙa da kuɗin al'umma, ka san mutanen nan sun shiga uku wallahi. Wallahi. Babu wani abin da suke wanda ya dace. Masu mulki, Allah da ya ƙwace mu. Suna cikin wata irin masifa, sai dai idan Allah ya fidda su. To kaji hali na azurta kai. Wai mutum a ce maka ya sace naira biliyan 90, wai an yi belin shi naira miliyan 2 ko miliyan na? Naira fa biliyan 90, miliyan 1000 so 90 ya ɗauke na al'ummar jiha. Amma sai a baro jiha a zo Abuja a ce wai an ba da belin shi akan kaza. Shi ko kawai ɗan ɗauka ya bada ya riƙa taku ɗaya ɗaya kafin a je lahira. Ko ba haka ba? Lauyoyi masu babbakon kaya sun fidda shi, sun yi sama jayayya. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah ce ku ɗin nan dai kuka tsaya musu duniya, kuka ƙwace su daga shari'a ko kuka ƙwace su daga zalunci ko. Allah ya ce faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah. Wa zai ja da Allah ya ƙwace su a yau filin alkiyama? Ka bari a je lahira ka nemo lauya, ka juya ka ga lauyan ka tsirara ta kansa yake shi ma san yana ta kan shi. Shi yasa lahira kar ka je da matsala, ba wanda zai ƙwace ka. Duk wanda ya ce zai ƙwace ka a lahira ƙarya ne. Dama ƙaryar da aka yi mutane shine za a yi sumogal a aljihun Tijjani. Shi ma san ƙarya, ba mai riga a ranar lahira, kowa tsirara yake. Ƙarya ce wallahi. Ba annabi ya bada labari ba kowa zai tashi tsirara a gaban Allah. Aisha saboda kunya, sun ce Aisha tana da kunya, ta ce ya Rasulallah, ar-rijalu wan nisa'u ma'an, maza da ita abin da ya dame ta gani take za ta kallon tsaraicin juna. Annabi ya ce ya Aisha, baki san alkiyama bane, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Abin ya wuce wani ya tsaya kallon wani, kai ka tsaya kallon, to ka tsaya kallon shi tunda ka kuɓuta. Abin ya wuce yadda kike zato, wani ba zai tsaya kallon wani ba saboda masifa ta kai masifa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sakare wa ma hum bisakare walakinna azaballahi shadid. Lahira kenan, kiyama kenan. Idan mutum bai san alkiyama ba to bai sani ba.
Wai wani yana kuma kalla jingina wa Allah jahilci. Wai wani ne zai sa mutum 70,000 aljihu sai ya kai sa aljanna trip ɗaya, sai ya sake ɗauka wani trip ya kai sa aljanna. Sai daga baya can sai Allah ya ganshe, ce me kake yi? Ce Allah ina ɗaukar masoyana ne. Wato an yi abin da Allah bai sani ba. Cewa an yi wani aiki Allah bai sani ba, wannan fa kafirci ne, domin jingina wa Allah jahilci ne. Shi Allah ba a jingina masa na ƙasa. Jahilci sai dai ni da kai, ba dai Allah ba wallahi. Jingina wa Allah jahilci bi ma'ana yanzu ni wani yana iya saɗaɗowa nan yayi abu ban sani ba, amma Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Ya kamata ka gane bambancin Allah da wanda ba Allah ba. Wannan drama ce. Kuma a filin alkiyama annabi ya ce kowa za ta tashi tsirara, wa awwalu man yuksa Ibrahim. Farkon wanda za a ba tufafi shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim an ba shi tufafi. Ka ji sunan Tijani ko Inyasi? Ƙarya ce. Shi ma malamai suka ce za a ba shi izaru ne. Izar shi ne zanin ɗauri, suna su ‘ya'yan zanin ne. An lura? Eh, wani yana mana dariya. Wai an je aikin haji, ga shi irin wannan zanin nan na abin nan da na samu aka ɗaura zanin nan da ƙyar, haka da ƙyar nake tafiya. Saboda gaba ɗaya abin ni abin da ya dame ni kawai ya za a yi kwance zanin nan. Saboda mu ba, amma ƴan wuraren gabashi gabashin nan kaga mutum ya ɗaura zani yana ta gudu, saboda shi ɗan gidan zanin ne ya saba ya iya. Amma mu kaga sai kaga wata haɓa ta fito can nan, abubuwa da ya gaya nan. So abin da muke cewa ƴan uwa, a daina yaudarar ka, a daina yi maka ƙarya. Babu wani mutum, mu gane wannan, babu wani mutum da zai tashi da riga sai wanda Allah ya tufatar da shi. Bari hayya su mogal, Allah ya gyara zuciyarmu. To na so mu wuce nan, ko ba haka ba, amma na ga mun zo gaba. Ala ayi hal mun ɗauki darasi a nan. Gwamna ne amma kun gaida gidan sheki. Matasa ku tashi da wannan karatun. A cikin kunan akwai gwamna, a cikin kuna akwai sanata, a cikin kuna akwai reps, a cikin kuna akwai wanda za su yi mulki nan gaba. Ba mu san abin da Allah zai mai da ku ba. Zuciyarku ta zama niyya ne na gina ƙasa. Har Sardauna yayi ya gama bai wuce shekara 60 ba, 56 yi ko da huɗu ne Sardauna. Shekara nawa Sardauna ya mutu? 50 dai da huɗu. Ku duba Google dai, 50 da wani abu. Bi ma'ana Sardauna bai tsufa ba, amma ya yi aiki ko ina. Yanzu ko ga Sardauna iri-iri na ƙarya, Sardaunan ƙarya iri-iri, Sardaunan kaza, duk ƙarya ne. Na gaskiya guda ɗaya ne ya mutu. An lura? Eh, don haka hatta mata nakan faɗa muku wannan. Yaushe ne nake buga misali da matar Sardauna, Hajiya Hafsa, matar Sardauna, wadda take da soyayya ta gaskiya, ba soyayyar Nobel ba. Yanzu mafi yawa 'yan soyayya ne na Nobel. A Nobel ta koyi soyayyar ƙarya, soyayya ce da ba ta fa ƙarya ce. Ita fa zuwa aka yi za a kashe Sardauna, ta ce a'a, sai dai bayan an kashe ta. Kuma ko da aka yi harbi ta shiga aka harbe ta, sai da ta mutu kafin Sardauna ya mutu, saboda soyayya ta gaskiya. Amma yanzu soyayya ce ta Nobel ake, ta ƙarya, ba soyayya ba ce ta gaske. An lura? Mafiya yawa. Allah ya gyara zuciyarmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Masu wannan fahimta suna da yawa, amma daga ciki zan ambaci al-Imam Ibn.